Ɗan adam a cikin rayuwarsa akwai jiya, akwai yau, akwai gobe. Idan ka ce jiya, ya haɗa da shekaran jiya da waccan da waccan da waccan har zuwa inda baya zai ƙure. Idan ka ce gobe, ya haɗa da goben kusa da goben nesa da jibi da gata da har zuwa ƙarshen inda ƙarshe zai tsaya. Baya babu tabbas, saboda ta wuce kuma tana da yawa, kuma ba taka kai kaɗai ba ce. Gobe za ta zo, ita ma ba ta da tabbas, saboda baka san a yaya za ta zo ba, kuma tana da yawan da baka san iyakanta ba. Don haka ɗan adam baya da tabbas akan jiya, baya da tabbas akan gobe, iya tabbas ɗinsa yau. Shi yasa Allah ya ce ku duba a yau me kuka tanadar wa gobe, domin gobe ba tabbas. Kowa daga cikinmu nan yana da gadara akan yau ɗinsa. Babu wani da ke jin zance na a yanzu da baya da gadara akan yau ɗinsa. Shi yasa kai ke zaɓar a yanzu ko ka ci gaba da sauraro na ko ka daina sauraro na. Ashe kana da iko akan yau. Amma baka da iko akan jiya, domin inda jiya na yi sai ka ji kana so ka ji kuma kana so ya zama kana wurin, alhali ba da kai aka yi ba, ba yadda za a yi a ce ka ji kuma kana wurin, matuƙar ba a riga an yi tare da kai ba, domin jiya ta wuce. Idan kuwa aka ce gobe ne za a yi, nan ma baka da tabbas, don ana iya zuwa goben baka nan, ana iya zuwa goben da ni kake so ka ji ni bana nan. Tabbas ɗin da kake da shi shine yau, yau ɗin ma yanzu. Shine Allah ya ce yi amfani da yanzu don ka yi nazari akan gobe. Me ka tanadar wa kanka don gobe? Wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyi mafiya girman dunkulallen saƙo ga rayuwar ɗan adam akan yadda ya kamata mutum ya fuskanci lahira. Kuma ba a neman lahira a lahira, a duniya ake neman lahira. Ana neman duniya ne a duniya, kuma a duniyar zaka nemi lahira. Shi yasa Allah ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Ba Allah yana nufin ghadud duniya ba, yana nufin ghadul ukhra, ba goben duniya ba, goben lahira. Me yasa Allah ya ce da gobe da lahira gobe? Saboda duk abin da zai zo kusa yake, kuma lahira tabbas za ta zo. Inna sa'ata la'atiya, dole sai tashin kiyama ta zo. To kullu atin at wa kullu atin qarib, duk abu mai zuwa sai ya zo, kuma duk abu mai zuwa kusa yake. Ta yiwu kai a wurinka ba za a yi da kai ba, amma wanda aka yi tare da shi zai gane kusa ne. Yanzu an yi shekarar da ake ce mata end of millennium, shine lokacin da aka yi shekara ta 2000. Duk matashin da ya wuce shekara 20 ya kai shekara 30 daga cikinku, inda yana raye a 1990 zuwa baya, zai ji yadda ake tsinkayar ana ce by the year 2000. Yana gani ka 2000 za a yi tare da mu? Wanda suke tunawa sun tuna da abin da ya faru a ƙasashen Turawa da yawa, wanda mutane suka riƙa sai da kayayyakinsu, suka riƙa rabuwa da kayansu, waɗansu suka kyautar, waɗansu suka gama komi suka ce by the year 2000 duniya za ta tashi. Saboda wani wanda ya leƙo gobe cikin bokayen Turawa, wanda ana ce masa Nostradamus the Great, ya ce shekara ta 2000 duniya za ta ƙare. Don haka bayan an gano haka sai suka yarda. Don haka kowa yana jira ranar da za a ce an yi new year ta shekara ta 2000 za ta fara, kowa ya ɗauka ba za a tashi ba, sai dai wanda ya imani da Allah da ranar kiyama. To da shekara ta 2000, a lokacin da ake tsinkayarta ana ce sai shekara ta 2000. Ka san ai da shekara ta 1000 ake, da kuma shekara ta ɗaya ake, da kuma shekara ta babu ma ake. Ya suke tsinkayar shekara ta 2000 a lokacin?
Suna ganin ta da nisa. Haka ne? Amma ranar 1 ga watan 1 ta shekara ta 2000 sai aka ce ashe kusa ne, gashi har ta zo. Yau kuma rabonmu da shekara ta 2000 shekara 22. Yanzu wani daga cikin masu sauraro na an ma yi shekara ta 2000 baya nan. To ina rantse muku da wanda raina yake hannunsa, haka wata rana ranar tashin kiyama zaka ga ashe duk abin da ake faɗan nan gaskiya ne. Fa hadha yawmul ba'th, ga tashin kiyaman yau ne ashe ma. Wallahi yanda aka tsinkayi shekara ta 2000 ta zo, ana jira kamar ba za ta zo ba, ta zo, yanzu ta wuce. Wallahi haka za a yi tashin kiyama, ta fi tabbas sama da shekara ta 2000 da ta wuce. Domin shekara ta 2000 ɗan adam ne ya sa masa suna shekara ta 2000, amma tashin kiyama Allah ne ya sa sunan kuma ya ce sai an yi. Allah kuwa wa man asdaqu min Allahi haditha. Wallahi tashin kiyama gaskiya ne kuma sai an yi tare da kowa daga cikinmu da ni da ku.